أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mahalicci sammai da kasai, wanda ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, majalisin wato ainihin Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, Masjidu Ali bin Abi Talib, domin gabatar da karatun wato littafi mai albarka, littafi wanda yake mai daraja, wanda za mu fara a wannan rana mai albarka, wanda a yau muna nawa ga watan musulunci? 23. Yau muna 23 ga watan biyu, hijira shekara ta 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya. Saboda haka wannan littafi da za mu karanta shine littafin al-usulu thalatha ko kuma thalathatul usul. Wato littafin yana da sunaye guda biyu, ko dai a ce thalathatul usul ko kuma al-usulu thalatha. Idan ka ce al-usulu thalatha, wasu suna cewa al-usulu thalatha, wasu kuma su ce thalathatul usul. Idan aka ce al-usul, jam'i ne na al-aslu, al-aslu kuma shine tushe. An gane ko? Huwa ma yatafarra'u anhu ghayruhu, ko huwa ma yubna alaihi ghayruhu, shine abin da ake gina waninsa a kansa. Wannan shine al-aslu. To masu cewa al-usulu thalatha, kaga idan kana so kai li'irabin abin a larabci, sai ka ce al-usulu thalatha, usul sai zama mubtada khabar ne, mubtadansa an shafe shi. An gane ko? Mubtadansa an shafe shi. Sannan a thalasa din sai zama shine sifa din, wa adillatuha sai zama shine ma'tuf din. Idan kuma ka ce thalathatul usul, sai zama mudafun ne da mudafun ilai. Kun ga wancan an masa wato ainihin ma'arifa da al-usulu thalasa, wannan kuma an masa ma'arifa da me? Da al-idafa. Na'am, duka sunan ɗaya ne, ana cewa thalathatul usul ko a ce al-usulu thalasa. Wannan littafi mai albarka, kafin in shiga bayanin wato ainihin dalilin da ya sa mawallafin wannan littafi ya wallafa wannan littafi, to ya kamata mu ɗan yi 'yar shimfiɗa taƙaitacciya akan tarihin shi wanda ya rubuta wannan littafi. Saboda haka littafin da yake gabana a yanzu shine sharhi na wannan littafi na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, malaman fiqhu, wanda ya taso a garin Saudiya, wanda ya bawa addinin musulunci gudunmawa, wanda ya rasu tun shekara 20 da wani abu baya da suka wuce baya. Malami faƙihi, malami masanin aƙida, kuma mutafannin na ilimin muka na addinin musulunci da ya bawa musulunci gudunmawa, wanda zai wahala ka shiga cikin kasuwar da ake sai da littattafai, ka shiga shago baka ga littafinsa ba. Wannan babban malami Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama. To zan dan dinga Ɗan yafo wani abu na sharhin malam a wannan littafin. Wani lokacin za ku ga na karanta matani, in na karanta matani za ku ga na yi ƙasa ina ɗan kwaso wasu daga cikin fawa'id na sharhin malam a wannan littafi domin mu koma zuwa ga asali. A wane ne shi mawallafin wannan littafi? Shine wato Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Barid bin Muhammad ibn Mushrif Ibn Umar min Bani Tamim. Wannan shine nasabarsa, wannan shine sunansa. Saboda haka a taƙaice sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda ake nasabta shi da Al-Wahabi. Za a cewa Wahabiyya ko wanda suke kan wato ainihin kamar suluki nasa da kuma aƙidarsa. Da haka mu ma wahabiyun ne. Sannan kuma wannan ita ce nasabarsa. A ina aka haife shi kuma yaushe aka haife shi? Malam ya ce wulida hadha al-alim fi baldati Uyayna. An haife shi a wani gari da ake kira Uyayna, shekara ta 1115 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1115. An haife shi a gida mai daraja, gida na ilimi da addini. Babansa malami ne babba, babansa malami ne babba Abdul Wahhab. Sannan kuma kakansa Sulaiman shi ma alami, babban malami ne a Najdu a zamaninsa. Kun ga kenan wato al'irqu dassas, shi malami, babansa malami, kakansa ma malami. Allah ya sanya albarka a wannan itra ɗin ko? Nash'atuhu, sannan kuma tasowarsa da faɗi tashinsa a harkar ilimi. A taƙaice, kamar yadda malam ya faɗa a nan, ya ce hafizal qur'ana qabla bulughi 10 sinin. Ya haddace alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10 a rayuwarsa. Tun kafin ya kai shekara 10 ya haddace alƙur'ani. So ku ga abin mamaki, kai ka san abin zai taso da kyau kenan, shukar tsiron zai yi kyau sosai. Mutum ya haddace ƙur'ani tun kafin ya shekara 10. Wa darasa fil fiqh hatta nala haddan wafiran. Yayi karatun fiqh har sai da ya samu wani wato wani kaso, rabo wanda yake mai girma babba. Wa kana mawdi al-ijab min walidihi li quwwati hifzihi. Babansa yana matuƙar mamakin sa saboda ƙarfin haddasa. Mahaifinsa yana mamakin sa saboda yana da ƙarfin hadda. Wa kana kathira al-mutala'a fi kutub at-tafasir wal hadith. Yana yawan leƙa littattafan tafsiri da hadisi. Mutum ne mai nacin karatu, wato muwazibun ne, ɗalibun ne muwazib mujtahid, mai naci. Wajadda fi talab ilmi laylan wa naharan. Yana da ƙoƙari wajen neman ilimi dare da rana. Ba abin da yasa ga waface neman ilimi dare da rana. Fa kana yahfazu al-mutun al-ilmiyya fi shatta al-funun. A fanninnika daban-daban yana haddace matani na ilimi. Ya haddace matanin hadisi, matanin usulul fiqh, matanin wato ainihin usulul tafsir, matanin lugha, matanin nahwu, matanin sarf, da duk mutunul ilmiya zaka samu abin da ya shafi aqida, duk yana haddace su a kansa. Saboda wannan su ne wato ulumul ala wanda za su taimaka wa ɗalibi ya zamanto ya tsaya da ƙafafuwansa wajen fahimtar karatu a wata rana. Wa rahala fi talab ilmi fi dawahi Najd. Asasanin yankunan Najd ya yi tafiya domin neman ilimi. Wa fi Makka wa qara ala ulama'iha. Ya je Makka ma kuma ya yi karatu gurin malaman Makka. Thumma rahala ila al-Madina an-nabawiyya fa qara ala ulama'iha. Daga nan kuma ya tafi zuwa me? Zuwa Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karatu. Wa minhum al-allama Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ash-Shamri. Wannan malamin yana daga cikin malamansa. Kama qara ala ibnihi al-Fardi ash-Shahir ibn Ibrahim ash-Shahir Ibrahim ash-Shamri. Shi ma wannan ɗansa ne, ɗan wancan malamin ne Abdullah, ash-Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ash-Shamri. Yayi karatu gurin uban, sai ya karatu gurin, yayi karatu gurin mahaifin, kuma ya karatu gurin wa? Ɗan. An gane ko? Wato wannan shine nash'a ɗinsa a taƙaice. An gane ko? Yayi wato ainihin ya rubuta littattafai da dama. Daga cikin littattafan da ya rubuta Akwai Kitabut Tauhid, wanda littafi ne mashhur, domin yana da cikin min ashharil kutub nasa shi wannan littafi Kitabut Tauhid, wanda shi wanda ya sharhin wannan littafi ya yi sharhinsa, an gane ko? Ya yi sharhinsa Alƙaulul Mufid, Alƙaulul Mufid sunansa, kuma sharhi ne mai mahimmanci. Akwai littafin Kashfush Shubuhat, wanda za mu karanta shi nan gaba. Dan idan mun gama wannan za mu shiga littafin wato ainihin Kashfush Shubuhat, sannan mu yi Qawaidul Arba. Su ne jerin littafai guda uku da za mu yi na aqida, kafin kuma wani abu da zai Allah zai kaddara a gaba insha Allah. Akwai littafin Al-Kitabul Kaba'ir, shi ma nasa ne. Akwai kitab Thalathatul Usul, wanda shine a gabana yanzu. Akwai kitab Mukhtasarul Insaf wa Ash-Sharh al-Kabir, wannan shi ma daga cikin littattafansa ne. Akwai kitabul Mukhtasar, Mukhtasaru Zadil Ma'ad, Mukhtasaru Zadil Ma'ad, an gane ko? Shi ma yayi iktisarin littafin Zadil Ma'ad, shi ma littafin sa ne. Saboda haka wayannan su ne a taƙaice wasu daga cikin littattafansa da yana da fatawa, fatawoyi da rasa'il da sauransu, da littattafai daban-daban waɗanda malamai suna nan suna yaɗa su a duniya. Ya rasu a shekara ta 1206 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1206 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kun ga yanzu za a iya cewa shekara sa nawa kenan? Yanzu muna shekara ta 1440 da nawa da uku kenan, shekararsa 200 kenan ko? Kusan shekararsa 237, haka ne? Shekararsa 237 da rasuwa a yanzu. An fahimta ko? To wannan shine lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa malam kuma ya yafe masa, ya sanya aljannar Firdaus ita ce makoma tasa. Za mu shiga kai tsaye cikin wannan wato ainihin littafi mai albarka. Kafin shiga cikin wannan littafi, malam ya gina wannan littafin nasa akan abubuwa kamar haka. Za ku ga a bayanan da za mu yi a cikin wannan littafin suna da alaƙa da abin da zan faɗa malam ya gina littafin a kansa. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan tambayar kabari da za a yi wa mutum. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. A taƙaice, wane ne ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka da aka turo maka? Akan waɗannan tambayoyin guda uku malam ya gina wannan, ya rubuta wannan littafin nasa. Domin akwai hadisi da ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da sauran littattafai, musamman Mustadrak na Imam al-Hakim, wanda Imam al-Hakim ya ce hadisin sahihi ne ala shartu shaykhaini, kuma Zahabi ya masa muwafaqa. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya tabbatar da cewa hadisin sahihi ne akan sharadin Bukhari da Muslim, saboda haka hadisi ne ingantacce. Kuma Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Hadisi ne dogo wanda an ka koma Sheikh Nasiruddin al-Albani ya kawo shi a cikin wato Ahkamul Janaiz, wanda hadisin ya ɗau kusan feji wajen 5. Dogon hadisi ne na cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Barra ibn Azib, lokacin da yake bayar da labari wata rana sun wato ainihin tafi jana'izar wani mutum daga cikin mutanen Madina. A lokacin ko kabarin ma ba a yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna, sahabbansa suka kewaye shi. Sahabin yake cewa fa ka anna ala ru'usina at-tayra, kai ka ce tsuntsu zai zo ya yawo a kawunan mu ya tashi saboda nutsuwar da muka yi muna sauraron wa'azi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wata 'yar sanda ko wani ɗan tsinke ko wani ɗan abu haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe yana ɗan karta ƙasa haka, kamar irin mai wa'azi yana ɗan haka, yana ɗan karta ƙasa haka. In ya kalli sama sai ya kalli ƙasa har sau uku, yana cewa ku nemi tsarin Allah, ku nemi tsari a gurin Allah tabaraka wa ta'ala daga azabar kabari, har su uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa. Daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ambato wato ainihin halin mumini a kabarinsa idan ya mutu, da kuma halin kasancewar fajiri ko kafiri idan ya mutu. Wanda lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sa aka ɗauran mumini, Farko.